Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan sarauta, akwai 'ya'yan buzaye, akwai kuma 'ya'yan yamalawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Mai saurare, barkanku da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin na Ga Wuri Ga Waina. Ga Wuri Ga Waina shirin da Best Seller Channel da ke kan YouTube take kama ku shi lokaci zuwa lokaci da manya-manyan baƙi, inda muke tattauna akan abubuwan da ya shafi rayuwa. Yau sai Allah ya ba mu nasarar samo babbar baƙuwa, wato Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa wacce aka fi sani mai dalilin aure. Hajiya, barka da yammaci.
Barka dai.
An sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
Mai saurare, wannan ita ce Hajiya Hauwa da kuka sani a baya, wanda bai santa ba kuma ita ce Hajiya Hauwa ta ke birnin Kano wacce ake ce mata Hajiya Hauwa mai dalilin aure. Ya ma yake take?
Hajiya Hauwa Faransi mai dalilin.
Karansi mai dalilin aure Da take birnin Kano.
aure.
To, mai saurare, za mu so mu da masu saurare mu ji ɗan takaitaccen tarihin Hajiya.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Takaitaccen tarihin Hajiya Hauwa, an haife ni a Jigawa.
Kano Jigawa.
Eh, Kano Jigawa, lokacin tana Kano. To, amma dai mun yi rayuwa a Kano.
Ana ma rayuwa a Kano.
Duka a Kano aka yi rayuwa. Da mu da iyayenmu. A Tarauni muke. A nan muka girma.
Me ba ki sha'awa kika shiga wannan sana'ar ta dalilin aure da wasu suke mata wani irin kallo a wani ɓangaren?
To, masha Allah. Abin da ya ban sha'awa, kasancewar dai abu ne aka fara shi na zumunci. Haka sai in ga da ɗan wannan da ɗan wannan sun dace. Sai in yi ƙoƙari in je in haɗo wannan.
Kika ce zumunci bi ma'ana a gida?
A gida, eh, a family.
Na gane.
To, abu dai yana tafiya, ana haɗa zumunci, ana haɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ana ta yi, ana ta yi har abu ya dawo unguwa ake haɗawa. Yanzu dai daga ƙarshe dai mutane suka ce to ya kamata su ma wannan tagomashi na dalilin auren nan a faɗaɗa shi, a ɗora shi akan social media, inda abu ne na alkhairi. To shi ne.
Shawarar da ka gida kika samu ta koko 'yan waje ne suka ba da shawara a fito da abin waje?
Wallahi ai dama 'yan gida suna cin tagomashi, 'yan waje ne suke zuwa suke cewa da Allah a faɗaɗa abu. Yawwa, to kuma da na gani na zauna ne tunani na ga aiki ne na alkhairi, sai na faɗaɗa abu.
Wata ai wasu ne wa sana'ar wani irin kallo cewar irin kamar wasu kamar suna haɗin ba auren ake haɗa, wasu kamar alfashi suke haɗawa. Ke ya kike jin wannan maganganun mutane suke yi a cikin?
Wallahi wannan maganganu da nake ji, ni dai tunda na san abin da nake da abin da nake tsakanina da Allah nake, kuma auren ake haɗawa, to waɗanda suka sani ai sun sani, duk kuma suna jin abin da nake faɗa.
Gaskiya ne.
Ban taɓa haɗa saɓanin abu haka. Allah ya sani.
To ta yaya idan mutum ya zo muku da wannan niyyar da ba aure ba ne, ta yaya kuke gane shi?
Dalilin bincike.
To ban gane bincike ba. Ni da masu saurare a mana bayanin ya kai.
Mu gaskiya ita Hajiya Hauwa Karansi gaskiya ni nawa tsaftatacce ne domin ina bincike. Dole sai na yi bincike da kuma addu'a da muke. Allah yana taimakon mu akan abun in ka zo da ba niyya mai kyau ba, ba niyyar aure ba, Abun ba zai yi nisa ba.
Amma ba zai yi nisa ba.
Daga nan za mu daƙile.
Wato na fahimce ki, wannan binciken da kuke shi ne kuke sauƙaƙa wa iyaye.
Iyaye, yauwa.
Saɓanin kawai ka haɗu da yarinya a hanya, ba a san ka ba, a san waye kai ba, a ta wahalar da kai.
Gaskiya. Shi ne gaskiya.
To yawa, wani irin mata kuka fi aurarwa a cikin yanayin abubuwan naku da kuka?
To, mata wallahi ba wata wadda za a ce wai gashi. Mata ne kawai, kowane jinsi, ko ba gaskiya ba. Kowane jinsi.
To ƴaƴan talakawa, ƴaƴan masu kuɗi, har yanzu da kika bayani a baya ana yi har yanzu da su waɗannan wanda ake kin san wanda zai ce shi ƴar sarauta yake so, wani buzuwa yake so, wani bayamariya yake so.
Duka. Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan sarauta, akwai 'ya'yan buzaye, akwai kuma 'ya'yan yamalawa.
To kamar ni da nake yaɗe yawan nasan na zo ni. To wace iri za a bani kenan misali?
Wacce kace kana so, ai aure ne.
To ai misali ina aji na huɗu. Sai na ga ƴar aji na farko ina son ta. To yaya abin yana iya yiwuwa a haka?
Yana iya yiwuwa domin aure ne, in tana son ka kana son ta, ba abin da ba zai yi ba.
Wasu za ki ga iyayen In dai ba ajin nan nasu kake ba, ba sa yarda su ba da aure.
Eh, akwai.
Sai a wancan ajin.
Wallahi akwai, duka muna samu.
To.
Muna samun wasu da yawa ma.
Na gani.
Kamar ai kai ma kanka ya kamata ka yi wa kanka adalci, ƙwarya ta bi ƙwarya.
Haka ne.
Ka auri dadanka.
Na gane.
Saboda in baka auri dadanka ba, a zamantakewar a nan ake samun matsala.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Saba cin shinkafa ka ce kai tuwo za ka ba.
Tuwo za ka ba ta.
Ta saba jan kaza koya a sati ko da sau biyu ne, kuma ka ce za ka yi a wata ɗaya ba kaza kin ga akwai damuwa.
Kaga daga nan Yawwa, to kaga addini ma dama ya faɗa yadda mutum yake haka za ka yi.
Gaskiya ne. To Hajiya, idan za a zo gurin ki, misali ni nake da ya nake so zan kawo ta domin a nema mata miji, ko kuma a'a ni ne nan yanzu nake son jin wannan hirar da ake a Bestseller Channel akan YouTube ko a Facebook, nake son in zo in same ki domin a haɗa ni da wacce ta dace da ni. Yaya abin yake?
To, ai ga namba ne.
To.
Akwai namba.
Na gane. Wato lamba ake bayarwa sai a kirawo ki sai a shirya miki. To wani matakai ake bi domin in mutum ya zo gurin ki a fara tantance shi a gurin ki, ko farko da mutum ya bugo ina son fara doguwa zan kaɗe ɗiya a gidan wani, ko da an bugo shi kenan an gama?
A'a, sai ya cike fom.
To.
Fom zai cike, sannan sai mu tura kuma a yi bincikensa.
Na shi a fom akwai ɗan bayane-bayane da za ka cika a Na gane.
Yawwa, shi ne. A tura maka fom ka cike ko ta online ko ta zahiri.
Na Na fahimta.
To idan ka cike kuma shi kenan sai a yi binciken ka. Sai a baka dama kuma sai a tura maka.
Irin wannan 'ya'yan da ake ɓoyewa a GRA, na ga wani lokacin an zo gurin ku ba ku fiye fito da su ba. Me yake faruwa ne ne?
Abin da yake faruwa, ai kowa da dadansa.
Na gane. Wato daga zuwanka ya zuwa na ɗin da hakkin yi tunanin ya zuwa inda zan wa madan ƙari za ki ƙara min kenan.
Kar ka haɗa ni da
A misali ai daga zuwan mutum za an kalle to wani za ki ga ai shi ɗin gaske ne, amma sai ya zo a gangan saboda ai neman aure aka ce
Yau wato binciken ne zai nuna gasken da gangan waye shi.
Na gane.
Duk shi zai nuna.
Na fahimta. Hajiya, to wani nasarori aka samu a cikin wannan aikin alheri da ake domin haɗa aure suna ci da manzon
Sallallahu alaihi wasallam. An samu nasarori masu yawa. Wallahi an samu nasarori. Domin duk abin da aka samu bai wuce ba zai wuce addu'a ba. Girman addu'a.
Wato ba abin da za a baki ke.
Ni ba abin da za a bani nake kalla.
A haɗa ya haɗan a zauna lafiya
Yawwa, shi nake duba. Shi nake duba gaskiya.
To yaya?
Ba abin da ban samu a wannan sana'a. Cikin rufin asiri komai na samu.
An san dubu kuma dubu ta
Dubu an san dubu, dubu sun sani, ba ma na Najeriya ba, na wata ƙasa.
Na fahimta.
To kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne. To ƙalubale, tunda nasara mun ji an samu nasarori da yawa.
Da yawa.
Cikin nasarar ma shine har Allah ya haɗa ki da Alhaji Musa Gashi.
Insha Allah.
Yawa, to ƙalubale kuma fa. Shin kafin a cikin ƙalubalen kuma akwai wani aure da kika taɓa haɗa wani kike da na sanin haɗa shi aka yi shi kuma ya lalace kuma ko kuma bai lalace ba kika da na sanin haɗa shi?
Babu.
To me ya sirrin? Mai saurari ya kamata ya ji sirrin.
Sirrin, wallahi sirrin addu'a ce kawai, addu'ar iyaye.
Na gane.
Ita ce sirrin kawai.
Na gane. Kuma da an tsarkake zuciya.
Yau an tsarkake zuciya kuma shi ɗin ake haɗa, auren ake haɗa, ba wani abu.
To akwai wasu da ake ce musu 'yan tamore. To wai su suwa 'yan tamore ɗin nan ne?
'Yan tamore su ne waɗanda za su zo, niyyar auren ce za ta kawo su. Amma su ni buƙatar su a ce kawai sun aura ko da rana ɗaya ne.
Eh, su yi tamore.
Su yi tamore su tafi.
Na gane. Ko nawa za su kashe in sun gama To Na, mai saurare, abin da ake nufi da 'yan tamore a harkar aure su ne za su zo gurin su Hajiya da gaske auren suke so, su ma a binciken Hajiya ba lallai su iya fahimtar wani amma ba Allah ne yake wannan masifar ba.
Yau ko nawa za su yi. To ai ba haka muke so.
Za su zo su kashe komai su shirya komai a auren, burin su in sun ga wacce suke so ɗin nan kawai sai a ɗaura auren su ƙoƙarin ya za su kwanta da ita kwana ɗaya biyu uku su sallame ta. Ina su ne 'yan tamore ko? To Allah Ubangiji ya mana magana.
Amin.
Idan ma su shirya ne kuma Allah ya shirya mana su.
Amin. Amma kullum muna faɗa cewa in ba da gaske mutum yake ba, kar ya zo shi.
Na gane. Na fahimta.
Muna nan akan bakanmu cewa in dai ba da gaske kake ba, kar ka zo.
To ai kusan dole abin naku ya zama to haka, domin ni na san suwaye ku.
Gaskiya.
Dalili na san kuna da alaƙa da jami'an tsaro na sirri da na fili wanda suke taya ku, gaskiya ne?
Kwarai da gaske, duk muna da su.
Na gane.
Duk muna da su.
To Hajiya, misali ina tsoron matata kuma gashi ina buƙata aure. To yaya ake da irin wannan mutum wanda gashi in muraran duniya ta sai ina buƙata auren nan Kuma ita Hajiya
To ai mu har shawarwari muna nema.
To.
Za mu nemi matar taka. Za mu nuna mata abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Za mu ɗora ta akan hanyar gaskiya.
Kin san wasu cewa suke da kishi fa gida. Wanda ta waje.
Duk za mu ɗora ta. Za mu nuna mata Allah.
Kuma an taɓa yin hakan kuma an dace?
Wallahi an taɓa yi kuma duk an dace. Shi ne daidai. Da dai kai abin da Allah ya bai haramta maka ba, to ya wata mace za ta haramta maka?
Ai kin san sun ce wai fankin ma wanda fankin ma malakum ne sun ce ita muka burgewa a cikin Alƙur'ani.
Allah ya Gaskiya.
To ni kuma Allah ya sani ni ma da ke na taɓa zama da mace biyu, yanzu dai ɗaya ce gaskiya.
Gaskiya.
Amma tana ɗaya ta mutu. Eh, na zauna da mace biyu kuma na san daɗin zama da mace biyu. Amma wasu in gaya masa haka sai su kasa fahimtar me abu. Ni na imanin duk kula da ake maka kada in cika baki ko na yi shiru ko da daga baki Hajiya ba abin da ya rage.
Gaskiya.
To Hajiya, wani irin shawarwari za a ba wa iyaye duba da yadda ake yin auren raka? Misali in aka yi aure a wannan shekarar kamar kaso 10, kan shekara ta kai sai kiga an zubar da kaso 7 auren ya mutu. Wasu da ciki za su fito, wasu da 'ya'ya, wasu haka dai abubuwa da suke faruwa. Wani irin me ke gani yana kawo kuma wasu irin shawara zaki ba wa iyaye?
To, ina ganin abin da yake kawo irin wannan soyayyar da ake daɗewa ana yi. Duk shi yake kawo wannan.
Wato a matsa soyayya a waje.
Yawwa.
Ba irin auren mu da iyayen mu suke da kai baka taɓa ganin sai dai iyaye za su yi duk abin da ya kamata na bincike.
Baka taɓa ganin matar ba. Yawwa, to ka ga an riga an yi auren a lokacin ka san shi, ya san ka, a lokacin za ku yi soyayya.
Na fahimta.
Sai ka ga soyayya ta yi danƙo, ta daɗe.
Na fahimta. Ko da ba Ko da ba ƙaunar kuma sai ke ga an samu kyautatawa sai ka janyo ƙauna.
Saɓanin ta yanzu. Yawwa, ƙaunar ta shigo ciki Wallahi.
Amma yanzu wato in na fahimci ki wannan daɗewa da ake a zo ma har ɗan wani abu ake wai shi shan minti ne.
Yawwa, gaskiya wannan ma yana contribution ɗin abubuwa da yawa.
Mai saurare, kana tare da tashar Bestseller Channel ne a cikin shirin Ga Wuri Ga Waina, inda muke tattaunawa da Hajiya Hauwa mai dalilin aure da ke birnin Kano, Najeriya. A wancan karan an ganta ita kaɗai, to yanzu Bestseller Channel da kanta ta yi tattaki ta zo har gidanta domin ta zauna a yi mata wannan tambayoyi ku gane ta ina ma ake saduwa da ita, kuma menene manufarta ta wannan dalilin aure, kuma yaya take so ku zo ku same ta. Hajiya, to lambar da za a same ki idan masu buƙatar hakan ta wace lamba ce?
080.
Na 080.
65.
65.
65.
65.
14.
14.
75.
08065651475 ita ce wannan lambar da za a samu Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa ta fi son ku yi mata saƙon voice a WhatsApp. Wanda ba shi da WhatsApp ne saboda yawanci ayyuka suna mata yawa.
Haka ne.
Ta fi son WhatsApp. In ba ta da WhatsApp sai a yi haƙuri a kirawo, in ba ta ɗauka sai a mata uzuri a mata text, amma ta fi son a mata saƙon ta WhatsApp voice. Kaga ko da ba ta nan a lokacin da ta ji za ta yi reply ɗinka abin da ya faru. Hajiya, me ke burge ki da ƙara miki farin ciki a harkar wannan ta aure da ke kuma bayan nan an taɓa miki takwara?
An taɓa min takwara. Kuma abin da yake ƙara min farin ciki da murna da jin daɗi yau ga an ɗaura aure. Ji kuma mutane su ne min addu'a. To wannan yana ƙara min farin ciki. Kuma mahaifana suna ƙara min ƙwarin gwiwa.
Ki haɗa wato abin ya haɗu a yi shi kina jin daɗi sosai na ƙara miki farin ciki.
Ina A ina jin daɗi sosai, ina ganin cewa ana yawan rage
Na gane.
zawarawa da 'yan mata da ake cewa sun ƙi aure.
Na fahimta. To zawarawa zalla akwai ke aurarwa ne ko 'yan mata ne ko kwai da yara, wani iri ne?
Akwai zawarawa, akwai 'yan mata. Sannan kuma kowane jinsi muna da shi.
Na gane.
Sai dai kawai in ka zo ka samu wannan jinsin, ko da jinsin kudu ne, a muna samun Bafulatana, Babarbariya, Bahaushiya, Yamalawa, Shuwa.
Na gane. Na gane. Masu shuwa. Ai da ka shigowa falon nan naki wani ƙanshi da na ji san kin yi baƙo shuwa.
Insha Allah.
To ni wai Hajiya ni wacce za a bani ne? A'a, ba wai na faɗa da gaske ba ne, ba ta kai zuci ba. Eh, na dai tsokana A'a, ai tsokana ce dai.
Kar ka haɗa ni da uwar gidanka. Kar ka haɗa ni da uwar gidanka. Kar ka haɗa ni da uwar gida.
To Hajjaji, muna godiya da wannan lokaci da kika ba mu. Wani saƙo ne kike son ki tura al'umma?
Masha Allah, na gode. To, saƙon da nake so in tura al'umma shine maimakon su zauna a gida, wani lokacin ba su san ma 'ya'yansu wanda suke mu'amala da su ba.
Har ga da yarinya ta taso, in akan karatu ka ɗora ta, sai ka kawo ta a nema mata miji.
To ai wasu na ganin wai kamar neman kai ne da wannan abu. Wai kamar
Ba neman kai bane, ba neman kai bane. Wani zai haɗu da yarki baki sani ba ma, ya karɓi lambar ta, su ta magana a waya har su yi su haɗa a wani waje, baki sani ba. Wannan kuma in kika zo kika kawo cewa a nema mata miji, to har zai zo ta wajen
Wani ma ƴaƴan kamar ba su ma sani ba, za a shirya abin da za a yi, sai dai su ga mutum ya zo kullum.
sai dai su ga mutum ya zo kuma su karɓe shi hannu bibbiyu.
Na gane. Na fahimta.
Ba su san iyaye ne suka shirya ba.
Na fahimta.
Kuma su karɓe shi hannu biyu, kaga an yi auren. Tunda mu wajen mu ba da yaudara ake zuwa ba yawanci.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Mutum ma ya zo da yaudara ma baya samun nasara.
Ya zo mutum ma ya zo da yaudara ma ba ya samun nasara.
Alhamdulillah.
Yau sai ka ga nan da nan an yi.
Alhamdulillah.
In karatun ne ma yake tana gidan ta, ya fi mutunci, ya fi daraja.
Gaskiya ne.
Shi ne.
To mata a ƙarshe shine akwai matan da zaki ga su ma sun su ninke bai bai su shiryo gidoga, su zo miki da gidoga.
Su zo da gidoga.
To Bincike ke bayyana su.
Bincike yake bayyana. Insha Allah.
Kamar yadda yake bayyana wasu a gane yan tamore ne, su ma matan.
Insha Allah. bincike da addu'a yana bayyana.
Mace ki ta zo tana sheƙa wa ƙarya wa mijinta bayan ita ta zalunci mijin, ki ga ba shi bane wata dai da kaddara aure za ki ga wani kaddara su ce ta zo masa ba yanda zai Amma an zo maimakon a faɗi gaskiyar abin da yake tsakanin, sai a dinga shirya ƙarya dan a tausaya mata.
Haka ne. Ba yanda. Ƙarya. Gaskiya, gaskiya.
Ubangiji Allah shirye mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Mai saurare, ni ba da wani lokacin ya ƙare ba, ko da ya haka ya kamata mu ƙare wannan hira a wannan gabar, sai hali yayi nan gaba in Allah da zamu ɗebo wasu daga cikin waɗanda Hajiya wata shiryawa wannan dalili aka yi aure kuma aka samu zuriya ɗaya ba, duk dai da ni ma victim ne, amma a me za ku ji a karo na gaba. Eh, ni ma ɗan makaranta jihar, amma za ku ji daga gaba. Hajiya, muna godiya, Allah ya saka da Allah ubangiji kuma ya maimaita mana.
Madalla. Amin,
Muna godiya, Allah ya saka da. To ku sarce da mu a channel ɗin ta Bestseller Channel, ku mana subscribe, ku mana like, kuma ku tura wannan sako domin ya je ko ina, domin jama'a da yawa su amfana. Lambar da Hajiya ta ce za a gaya muku ita ce 0 65 65 1475, wanda ita ce lambar da za a yi mata kiranta ko WhatsApp. In an kira ba a same ta, sai a bar mata sako, musamman a WhatsApp ma na murya, saboda abubuwan da suke mata yawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next time.